Matta'nahum sinin.
Allahu Akbar.
Wannan aya za mu karanta muka tashi ita, aya ce mai ban tsoro da kuma jan hankali. Tare da cewa bayani ya koro cikin yadda Allah yake gargaɗin waɗanda ba su yi imani ba, suke karyata wannan risala da wannan kira na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma irin abin da suke faɗa na neman azaba. Allah ya ja hankalinsu, ya gargaɗe su, ya kuma tsoratar da su da fa in azaba ta zo ga fa abin da zai kasance. To shine a wannan aya Allah yake tsoratar da su cewa kada jin daɗi da suke cikinsa, kada wato walwala da miƙe ƙafa da kwanciyar hankali da suke ciki, wanda shine ya ja su suke abin da suka ga dama, kada fa wannan abin ya ruɗe su. Domin duk wani jin daɗi da za ka yi a duniya, a nan a sanda azaba da bala'i ya zo maka, to wannan jin daɗi ba ka riga ka manta shi, ba fa zai dawo ba, ba zai dawo ba. Yanzu da za ka ce wanda ya fi kowa shan wahala a duniya zamanin baya, da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya zamanin baya, yanzu sun mutu, duk sun zama ɗaya. Wanda ya ji daɗi, wannan daɗin ba zai biyo shi ba. To daɗi da ka gan shi, wato wucewa yake yi. Shi ne Allah ce, afara aita, ka ba da labari, ka ba da labari ya Rasulullah, ko kai shi ne wanda aka saukarwa, ko kai mai jin Alkur'ani, ka ba da labari. Yanzu in matta'nahum sinin, idan muka jiyar da su daɗi shekaru masu yawa, mutum ya shekaru masu yawa daɗi kurum yake ji, ba wahala, ba tashin hankali, ba fargaba, daɗi kawai da annashuwa mutum yake ji. Allah ce mutum aka yi, Allah ya masa shekaru masu yawa. Allah ce thumma ja'ahum ma kanu yu'adu. Sannan abin da muke musu alƙawari na narkon azaba sai ya zo musu. An ji daɗi, an ji daɗi, an shekaru masu yawa jin daɗi ake yi, sai kuma gashi azaba ta zo. Allah ce ma agana anhum ma kanu yumatta'un. Abinda da can aka jiye da su daɗi, ma agana anhum, ba zai wadatar da su da komai ba. Ma'ana me zai amfanar da su a wannan lokaci? Wancan shekaru masu tsayi, kuma kowa ya san wannan a rayuwa. Mutum zai kasance yana cikin ni'ima da jin daɗi, amma rana ɗaya in ba shi da lafiya, sai ga wani rashin lafiya ta mantar da duk wannan, ko kuma rana ɗaya in ya shiga azaba. To shi ne Allah ke cewa, ma'ana wannan jan hankali ne ga mutane gabaki ɗaya, cewa duk wata ni'ima da kake cikinta, to idan azaba ta zo, to wannan ni'imar ba za ta amfana da kai da komai ba. To sai Allah ya ce wa ma ahlakana min qaryat. Ka san wannan, daman na ce, na sha yin bayani cewa za ka samu ƙarshen surori, wato yana baka wato kamar rufewa ne na duk bayanan da ya zo a baya. Za ka samu abubuwan da ake tattaunawa suna da alaƙa da dogon bayani da aka yi maka na wannan sura. A cikin wannan sura mun ji kissar annabawa wajen guda bakwai, wanda Allah kuma ya ba mu labari duk ya halakar da al'ummomin da suka yi fito na fito da annabin da Allah ya turo musu. To kamar wannan ayar ƙarin bayani ne ko kuma wani sharhi ne ga dukkanin waɗanda aka halaka. Allah ya ce wa ma ahlakana min qaryatin, ba mu taɓa halakar da wata alƙarya ba, wata al'umma daga cikin al'ummomi ba mu taɓa halakar da su ba, illa laha munzirun, face sai sun kasance suna da masu gargaɗi. Ma'ana face mun lazimta musu hujja, mun aiko musu da manzanni wanda za su gargaɗe su. To idan suka ƙiya, to sai mu halakar da su. Ma'ana babu wata alƙarya da Allah ya halakar sai ya aiko mata mai gargaɗi. Wannan adalci na Ubangiji, cewa Allah, kamar da Allah yake cewa ma kunna mu'azzabina wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula.
Saboda haka Allah subhanahu ta'ala kamar yana yanke hanzari, ya yanke hanzari dukkanin mai hanzari, ya aiko manzanni kuma ya saukar da littattafai. Shi ne Allah yake cewa zikira, muna zikira domin ko ka ce zikira, wato wannan tunatarwa ne, wannan tunatarwa ne. Wa ma kunna zalimina, ba mu kasance azzalimai ba wajen halakar da waɗanda yake mun halakar da su. Ko kuma zikira, wato dan su kasance, don wannan ya zama kan cewa tunatarwa ne, izina ne. Wa ma kunna zalimina, ba mu da dai ba mu kasance wato azzalimai ba. Kuma wannan yana daɗa nuna mana wato zalunci ba abin yi ba ne, wato ba mara kirki irin azzalimi. Domin Allah ta'ala za mu samu da yawa cikin Alkur'ani yana tsarkake kansa kan cewa bai zalunci bayinsa ba, bai zalunci bayinsa ba, bayinsa ne, amma ce ban zalunce su ba, ban zalunce su ba. Nan da ya ce ba ma halakar da wata alƙarya sai mun aiko mata masu gargaɗi. Shi ke cewa zikira wa ma kunna zalimina, ba mu kasance azzalima. Wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su ba. Dama kamar yadda ya zo a cikin hadisi kudusi ko yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Kaga shi da kansa Allah ce ya haramta zalunci akan kansa. To kaga idan ya kasance mai kaya, mai abun bai zalunci abunsa ba, to in ko mara abin ya zalunci ai bai kyauta ba, kuma ba za a bai shi ba. To zalunci ba daidai ba ne. Allah ce wa sai kuma Ubangiji subhanahu wata'ala sai muka aka dawo magana akan wannan Alkur'ani wanda Allah ya fara magana a kansa, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin. To magana da aka akan Alkur'ani, sai aka kuma dawo da magana akan Alkur'ani saboda abin da su mushrikan Larabawa suke cewa Alkur'ani wato ba zancen Allah ba ne ba, shedanu suka saukar da shi da sauransu. Sai Allah ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatin, shedanu ba su saukar da Alkur'ani ba, shedanu ba su suka zo da Alkur'ani ba, ba su saukar da Alkur'ani ba. An faɗa mana a baya Allah shi ya saukar da Alkur'ani, ya aiko mala'ika Jibrilu ya saukar da shi a zuciyar manzon Allah. Sai Allah ya ce wa ma yanbaghi lahu, ai bai ma dace da su ba, ba ma a ce ma wai ba su suka saukar da shi ba, bai ma dace da su ba. Abinda ba su yake cewa hanyar jirgi daban, ta mota daban. Wa ma tanazzalat, wa ma yanbaghi lahu, ai bai ma kamace su ba. Wa ma yastati'un, kuma ba su da iko akan haka. Asalan ma shaidan ba shi da iko ya saukar da irin kwatankwacin Alkur'ani. Shine wa ma yanbaghi lahu, bai dace da su ba. Wa ma yastati'una, kuma ba za su iya ba tun asali. Saboda mai ai innahum, ai haƙiƙa su shaidanu la ma'azulun, ababan kangewa ne an sam'i game da jin wahayin Alkur'ani. Lokacin da za a saukar da Alkur'ani, in Allah ya saukar da wahayi, aka taho da wahayi, ka san suna hawa sama a da suna sata ji ko? To amma shi isa aka tsarkake sama lokacin za a aiko manzon Allah. To su ababen kangewa ne, katangewa ne, ababen nisatawa ne a anis sam'i ga majin Alkur'ani. Lokacin da Allah ya sauko da, aka sauko da Alkur'ani, Allah aka sauko da tun daga sama, to ba a jin sa a bakin kowa sai a bakin manzon Allah. Ba su da iko ma su zo. Innahum an sam'i la ma'zulun, ai ababen kangewa ne ma. Sai ce fala tad'u ma Allah, wala tad'u ma Allah ilahan akhar. Kada ka bautawa wani abun bauta ma Allah, tare da Allah. Wannan an fuskanta Zance an yi magana ga manzon Allah, aka abin da yasa aka yi magana ga gare shi saboda shi ne jagoran waɗanda ake so a yi musu wannan magana. Shi ne za ka samu malamai suke cewa al-khitabu lir rasul wal muradu bihi ghayruhu. An yi zance da manzon Allah ce kada kai kaza, amma abin da ake nufi waninsa daga cikin ɗaiɗaikun al'ummarsa wanda zai iya yin haka ɗin. Amma shi annabi ma'asumi ne. Wanda kuma irin wannan yana nan da yawa a cikin Alkur'ani, wanda na sha yin bayani akan wannan ƙa'ida ta cewa Allah ta'ala yana yin umarni abu ga manzan Allah ko ya hani ga manzan Allah, tare da cewa wannan umarnin ko hanin nan ba zai yiwu a kansa ba, umarnin ba zai yiwu a kansa ba, hanin ba zai yi a kansa ba, amma sai a yi saboda domin shi ne jagoran waɗanda ake umarta ko ake hanawa ne. Na ba da misali kamar yadda Allah ke cewa a cikin waƙa rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana, sai ce in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā. Da ake magana akan bin iyaye, dukkanin khitabun zancen manzon Allah ke faɗa ba. Ake cewa wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, idan ɗayan su daga cikin iyaye, mahaifi ko mahaifiya, girma ya zo musu a wajenka, fala taqul lahumu uffin, kaka ce da su uffa, wala tanharhuma, kaka yi musu tsawa, wa qul lahumu qawlan karima, kai musu zance, zance na mutunci, zance na girmamawa. Waqfil lahumu janaha dhulli min ar-rahmati wa qul, kace a san da ake faɗa annabi iya in mahaifanka sun kaza, a sannan ba Abdullahi ba Amina, amma yake cewa in sun girma kai musu kaza. To kaga ashe kenan shi kuma a sanan ba ma iyayen, amma ka ce idan ka bi iyayen, in dukkan girma ya zo musu duk su biyan tare da kai, ko kuma girma ya zo wa ɗayansu tare da kai, to ake faɗa wannan manzon Allah domin shi ake sa Alƙur'ani. Amma me ake nufi? Ɗaiɗaikun al'ummarsa, domin a sanin shi ba uwar, ba mahaifiyar, ba mahaifiyar. To kaga ma'ana, amma me yasa ake magana? Domin shi aka saukarwa, kuma shi ne jagoran tafiya, ake sanar da shi domin kowa daga cikin al'ummarsa ya ji. To irin wannan shi ne irin wannan da aka ce fala tad'u ma Allah ilahan akhar, kada ka bauta ilahan akhar, wani abun bauta daban, ma Allah, tare da Allah, shi ne shirku kenan. Fatakuna, idan kai haka sai ka kasance minal mu'azzabina, daga cikin waɗanda Allah zai wa azaba. Fatakunu minal mu'azzabina, sai ka daga cikin waɗanda za a yi wa azaba. Wa anzir ashirataka al-aqrabin. Sannan aka ƙara wani umarni ga manzon Allah, aka ce ka gargaɗi ko ka tsoratar da ashirataka, danginka, al-aqrabina, mafiya kusanci. Ma'ana danginka mafiya kusanci, ka gargade su, ka tsoratar da su Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anzir ashirataka al-aqrabin. Wannan aya akwai nusus da suke magana, suke bayani yadda manzon Allah ya ɗabbaka wannan umarni da aka yi masa. Bayani na farko, lokacin da aka saukar da wannan aya, wa anzir ashirataka al-aqrabin, annabi ya hau dutsen Safa, sai ya kira, ya ce bayan ya kira wa al'umma, sannan ya kuma dinga kira dangi, yana kira ya Qurayshawa, ya bani Abdul Muttalib, ya bani Hashim, ya bani wani, ya bani wani, ya bani wani, duk suka taru a gaban manzon Allah. Sai ya tambaye su, ya ce yanzu idan na ce da ku a bayan dutsen nan akwai wasu mayaka za su far muku, za ku yarda da ni? Suka ce tabbas za mu yarda da kai, domin ba mu taɓa ji kayi ƙarya ba. Kaga sai da aka shimfiɗa ko? Yace to inni lakum nadhirun mubin. Hakika ni mai gargaɗi ne, an aiko ni zuwa gare ku, mai gargaɗi ne gare ku. Yana faɗar wannan, Abu Lahab ya kalle shi, sai ce tabban laka. Ya ce ali haza jama'atana, kamar kalma ta Allah wadai ko? Ce don wannan ka tara mu. Ya nemi masa wannan, shi Allah ya rama masa. Ya ce tabbat yada Abi Lahabin Wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab. Sai Allah ya rama musu. Wannan hadisi na farko kenan, annabi da ya tabbaka wannan aya da aka yi masa. Ma'ana farko ya kira Qurayshawa, ce ya Qurayshawa, ya kaza, ya kaza. Sannan kuma a hadisi na biyu kuma wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, shine hadisin da ya ce ya ma'ashara Quraysh, ishtaru anfusakum min Allah. Ya ku jama'a Qurayshawa, ku fanshi kanku a wajen Allah ta'ala. Yace la ughni ankum min Allah shay'a. Yace ba zan wadatar da ku komai a wajen Allah ba. Kaga ya kira Qurayshawa ko? Domin an ce danginka daga Qurayshawa ya fito. Sai ce ya Abbas bin Abdul Muttalib, babbansa kenan. Yace ya Abbas dan Abdul Muttalib, la ughni anka min Allah shay'a. Ba zan wadatar maka da komai a wajen Allah ba. Mana ka ba Allah. Idan baka ba Allah ba, ba zan wadatar maka da komai a wajen Allah ba. To kaga kowa ya ji wannan. Kada wani kana takama ka ce babanka wane ne, ko ka ce kai wane ne, ko ka ce kana jama'a kaza, to ba kai Abbasu ba. Ya yi imani, amma da yake cewa la ughni, yake cewa iba Allah, ya kiyaye kansa da Allah. La ughni anka min Allah shay'a. Sai ce ya Safiyatu ammata Rasulillahi. Yace ya Safiya, goggon manzan Allah. Goggonsa ce. Sai ce la ughni anki min Allah shay'a. Ba zan wadatar da ke komai a wajen Allah ba. Sai ce ya Fatimatu binta Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ya ke Fatima yar Muhammad. Yace salini ma shi'ti, ki tambaye ni abin da kike so. In kina son wani abu, tambaye ni miki, amma fa ki ba Allah, domin la ughni anki min Allah shay'a. Ba zan wadatar miki da komai a wajen Allah ba. Yar manzan Allah, shugaban mata gidan aljanna. Amma ka ce ta ba Allah, maza da shi ba zan wadatar da ke da komai a wajen Allah ba. To dan Allah, ina ni ina kai? Zan ce ba zan ba Allah ba dan ina dogaro da wani abu? Ko ka ce ba za ka ba Allah ba dan kana dogaro da wani ko da wata ko da wasu? Da wa za ka yi dogaro? Da wa za ka yi dogaro? Kai da ma kake ma ba a ma lamunce ma aljanna ba. To ga waɗanda aka lamunce wa aljanna. Kai waye za a faɗa maka wanda duk dogaran wani wanda kake tare da shi ba kai irin dogaran Fatima ga manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
La ughni anki min Allah shay'a. Wa anzir ashirataka al-aqrabin. Sai Allah ya ce wakhfid janahaka. Umarni na karama. Allah ya ce wakhfid janahaka, ka sassauta, ka sassauta, ma'ana kai ka sassauta, kai tawazu liman ittaba'aka min al-mu'minin, ga waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai. Ka tausasa musu, ka tausasa. Wa ina ce wakhfid janahaka, wato kinaya ce ake cewa suna ta istilaha tasrihiyya, yanda ake kamanta tawazu da tausasawa, sai a ce wakhfid janahaka. Ka san tsuntsu idan zai rankwafa sai ya ƙasa da me? Da fuka-fukinsa. To sai aka yi aro irin wannan abin da tsuntsu yake yi, aka ce wakhfid janahaka. Ma'ana ka rankwafa wato fuka-fukanka. Ma'ana shine ma'ana ka yi tawazu, ka tausasa liman, ga wanda suka bi ka daga mu'minai. Sai ce fa in asauka, idan ka yi kira mutane sun saba maka, to wannan bai dame ka ba, wannan bai cutar da kai ba. Faqul, ka ce da su, inni bari'un mimma ta'malun, ni babu ruwana da abin da kuke aikatawa. Anni bari'un, ni kubutacce ne, mimma ta'malun, daga abin da kuke aikatawa. Wa tawakkal 'ala al-aziz ar-rahim. Kayi dogaro ya Rasulullah, ka dogara 'ala al-aziz, ka dogara da Allah mabuwayi, ar-rahimu, Allah mai jin kai. Ma'ana ka dogara ga wanda yake al-azizu, wanda yake karya makiyansa, ar-rahimu, wanda yake jin kan masoyansa.
Shine ka dogara aka kawo sufofin Allah al'azizu, wanda ya yi daidai da wanda ya fandare wa Ubangiji. Arrahimu ta yi daidai ga wanda ya bi Allah. To wa tawakkal, mana ka dogara, ka miƙa al'amuranka zuwa Allah wanda yake karya maƙiyansa da buwayen nan tasa, yake kuma taimakon muminai da Rahman nan tasa. Allazi yaraka hina taqum, shine Ubangiji wanda yake ganin ka gano na kulawa, ba wai na gani na kallo kawai haka ba. Allazi yaraka, kallo na kulawa, kallo na kiyayewa. Allazi yaraka shine wanda yake kallon ka hina taqum, lokacin da kake tashi kake yin sallah. Wa taqallubaka fi sajidin, kuma wato da wa taqallubaka fi sajidina, da kuma jujjuyawarka tare da masu yin sallah. An ce allazi yaraka hina taqum shine wanda yake ganin ka lokacin da kake tsayawa in zaka yi sallah, ma'ana in kana tsaye. Fasara ta farko kenan, idan kana tsaye kana sallah to yana kallon ka. Lokacin da kake jujjuyawa, kayi ruku, kayi sujjada, kayi zaman tahiya da tare da masallata, shi ma yana ganin ka lokacin da kake irin wannan. Fasara ta biyu kuma wanda ta fi shuhura, allazi yaraka hina taqum, shine yake ganin ka lokacin da kake sallah kai kadai, kake yin qiyamul layl, kake yin nafilfili, yana ganin ka, yana kula da kai, yana kiyayewa, yana kiyaye ka, yana sanin halin da kake ciki. Domin hina taqum kai kadai, sai a kawo taqum kai kadai. Kuma duk inda aka kawo kalmar alqiyam a cikin a sallah, za ga galibi ana nufin qiyamul layl, ma'ana wanda yake ganin ka lokacin da kake tsayawa kai kadai kake yin qiyamul layl. Wannan halin sallah kenan shi kadai. Allazi wa taqallubaka fi sajidina, shi kuma nan da kuma jujjuyawarka fi sajidina da masu yin sallah, wato sallar jam'i kenan. A lokacin da kake yin sallar jam'i, duk jujjuyawa da kake yi, ka gane wannan kenan sallar jama'a kenan. Sallar jama'a in kayi ruku'u, kai sujjada, ka miƙe, ko in dai halin da kake tare da masallata, Ubangiji ta'ala yana ganin ka, yana tare da kai ya Rasulullah. Kuma malamai sun ƙara bayani akan wa taqallubaka fi sajidina cikin abin da aka rawaito cewa jujjuyarsa da masu yin sallah shine yana kallon su ta baya kamar yadda ke kallon wanda yake gabansa. Ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suke hususiyarsa shine kamar yadda ya zo a cikin hadisi yake faɗa sahabbansa cewa duk abin da kuke kuna sallah ina kallon ku. Kamar yadda yake kallon gabansa haka yake kallon bayansa. Ya faɗa haka ne a lokacin sallah. Shi yasa malamai suke tattaunawa wannan hususiyar ta manzon Allah, idan yana sallah ne yake ganin bayansa kamar da yake ganin gabansa, ko a kowane hali haka yake. Ko sun ce a lokacin da yake sallah ne. To shine wata kallo waƙa da jujjuyawa ka tare da masu yin sallah. A Muqatil, ɗaya daga cikin manyan malamai, ya taɓa tambaya Abu Hanifa, ya ce faɗa mu a cikin Alkur'ani wata aya wadda ta bayyana sallar jam'i. Sai Abu Hanifa ya ce a aya da bata zo mun ba. Sai ce shi wata qallubaka fi sajidin, da jujjuyawaka tare da masu yin sujjada, ma'ana masu yin sallah. Innahu, haƙiƙa Allah ta'ala, huwa sami'u, shine mai ji ga abin da kake faɗa, al'alimu, masani kuma da dukkanin abin da bayi suke. Sami'un mai ji, al'alimu kuma masani. Allah gane da
Allah ƙara farantawa. Allah ƙara jagoranci.